أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, ‘yan uwa masu bibiyar mu a cikin wannan shafi namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari da mafarki da fatoyi wadda suka shafi addinin musulunci da kuma hikinkimu na magabata. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba, mun ce yau gaba ɗaya tambayoyin 'yan comment ne muka ɗaɗɗauko a za mu amsa. To alhamdulillahi, wadda suka gaba amsa nasu ba su yi haƙuri, su ma muna zuwa kan nasu insha Allahu. To wannan tambaya ce wadda wata daga cikin masu comment ɗinmu, Hadiza Aliyu, ita ta yi mana wannan tambaya. Ta yi mafarkin cewa ta sa zobe a hannunta, da ta sa zobe a hannunta haka ta ce to sai kuma ta ga kunama ta harbe ta a cikin wannan hannu da aka harbe ta da kunama, wadda kunama ta sa zobe ɗin. To menene fassarar mafarkin harbin kunama, musamman ma kuma an sa zobe a hannu? To alhamdulillahi, malamai suka ce a mafarkin kunama yana da fasarsari, mafarkin harbin kunama yana ɗaukan ma'anoni daban-daban kuma gwargwadon yanayin mai mafarkin. To amma a taƙaice za mu yi shi a haɗe insha Allahu, sai ta duba ta ga wanne ne ya dace da ita, wasu ma za su samu nasu a nan insha Allahu. Na farko dai, shi sa zobe a hannu a mafarki, in dai har zoben ya zama zobe ne mai kyau mai tsada, wanda ya zama ba zobe ne irin wanda addini ya hana sawa ba, so yana nuni ne zuwa ga samun matsayi, yana nuni ne zuwa ga samun wani ci gaba, yana nuni ne zuwa ga samun ɗaukaka, yana nuni ne zuwa ga samun canji da wani mukami ko mulki idan mutum mai layin neman mulki ne a cikin rayuwarsa. Don haka idan ta yi mafarkin ta sa zobe a hannunta, ci gaba ne, nasara ne, ɗaukaka ne za ta samu, shi ne ma'anar sa zobe a cikin mafarkinta. Haka shi ma namiji idan ya yi. In kuma mai neman mulki ne, to alamar samun wannan mulkin ne. So harbin kunama kuma, shi kuma kunama tana daga cikin maƙiya ne. In kaga maƙiya, in kaga kunama a mafarki, to yana nufin maƙiya ne. In kuma kunamar ɗaya ce, to maƙiyin ɗaya ne. In kunamun da yawa, yana nufin maƙiya ne da yawa. So idan har aka ga mutum ya sa zobe a hannunsa, sai kuma ya ga kunama ta harbi wannan zoben, ta harbi wannan yatsa mai zoben, to ana nuna zai samu muƙami, ko kuma ana nuna ita matar za ta samu muƙami, amma kuma wannan muƙamin da za ta samu kai tsaye yana nuni zuwa ga wani maƙiyi zai zo zai kawo cikas a cikin wannan muƙamin. In ma aure take son yi, to ai aure ma ci gaba ne a rayuwa. So yana nuni zuwa ga wani maƙiyi ko wata maƙiya za ta zo ta kawo matsala a cikin wannan yiwuwar auren ko a cikin wannan haɗin. In aiki za ta samu, ana nuna maƙiyi dai zai kawo matsala. Duk dai me za ta samu na ci gaba na wadda muka faɗa cewa mafarkin zobe yana ɗauke da su, to yana nuni ga wani maƙiyi ko wata maƙiya za ta zo ta kawo cikas a wannan lamarin. Da haka mafarki ne da ake nuna mata ta dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta yi nasara akan abin da ta sa wa gaba. To idan aka ce mutum ya yi mafarkin kunama, to mafarkin kunama malamai suka ce idan har yana nuni ne zuwa ga matsaloli na maƙiya da na mahassada da kuma na wadda ba sa son ka. Don haka idan har idan misali kaga misali kunama ta harbe ka, to in kaga kunama ta harbe ka kuma sai kunama ta mutu, to yana nuni zuwa ga kai wannan mai mafarki za ka yi nasara akan maƙiyinka. In kunamu ne da yawa, za ka yi nasara akan maƙiyanka. In kunama ɗaya ne, za ka yi nasara akan wani maƙiyinka. Hakanin ke ma mace in kin ga haka, to haka ne. To idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa ga kunama ta harbe shi, amma ya je ya ɗauki madoki ya dinga dukanta, ya dinga dukanta har sai da ya kashe wannan kunama, to.
Shi ma dai wannan yana nuni zuwa ga cewa tsira ne daga sharrin wannan maƙiyin, kuma zaka ga bayansa insha Allahu. Amma idan kunama ta harbe ka sai kai ta ƙoƙarin ka gaba ka kashe ta, ka neme ta ka rasa, to ana nuna maƙiyin zai harbe, zai cutar da kai kuma zai yi nasara, ba za ka samu dama a kansa ba. Wannan shine. Malamai suka ce idan ya zamana cewar kayi mafarkin kunama sai kaga kunamar ta harbe ka amma baka samu ka kashe ta ba, ta gudu, to ka tashi ka tsaya gaskiya ƙwarai, yana nuni ga har yanzu da saura, addu'arka ko shirinka bai kai yadda zai kare maka maƙiyanka a kanka ba. Amma idan kai mafarkin ta harbe ka kuma ka kashe ta, to ka gama da maƙiyan insha Allahu. To mutumin da kuma yayi mafarkin kunama ta zo tana ƙoƙarin cizonsa kafin ta harbe shi kuma sai ya kashe ta, to ta zo da za ta cije shi ba ta cije shi ba sai ya harbe ta, sai ya kashe ta afwan. To malamai suka ce wannan kuma in Allah ya yarda alhamdulillahi alkhairi ne. Yana nufin shi wanda mai mafarki yana shirye da addu'o'i da magunguna na kariya da hayaki da duk maganin da ya kamata, yana tsaye akan kafarsa cewa maƙiyinsa ba zai samu dama a kansa ba. Maƙiyan sun yi ƙoƙarin su ga sun taɓa ka amma baka taɓu ba, ba su yi nasara ba. Don haka sai ka dage da addu'a. Wannan abun farin ciki ne domin gargaɗi ne cewa maƙiyanka suna bai na ɓoye suna bayyana a hankali a hankali. Sai ka yi ƙoƙari ka zama ka yi ƙoƙarin yadda za a yi ka taka su, ka ƙetare wa sha'aninsu insha Allahu. Malamai suka ce harbin kunama a cikin gida, to idan kunama ta harbe ka a cikin gida, shi kuma me hakan yake nufi? Malamai suka ce wannan yana iya nuni da fitina da za ta samu mutum a ɓangaren gidansa ko a ɓangaren gidansu. In a gidansu ya ga kunama ta harbe shi, to fitina ce a ɓangaren gidansu za ta taso. In kuma a gidansa ne ya ga kunama ta harbe shi, to yana nuni zuwa ga fitina ce za ta taso. Malamai suka ce ko ƙiyayya daga 'yan uwa ko makusanta. In misali a cikin gidanku ne na family kaga kunama ta harbe ka, to 'yan uwanka ne za su taso ma da wata ƙiyayya ko kuma wasu makusantanka, sai ka dage da addu'a. Amma in kaga kunamar a cikin gidan tayo yunƙurin ta cije ka, ka kashe ta, to in Allah ya yarda maƙiyan 'yan makusantanka ne za su taso da wata fitina, amma za ka rushe ta, za ka take, ba za ta same ka ba. Malamai suka ce amma idan har ya zama na cewar ya zama bai kashe ta ba, to yana nuna idan misali ta harbe shi ta gudu, to yana nuna maƙiyan za su yi rinjaye, su makusantan da za su taso da ƙiyayya za su yi rinjaye. Amma idan ya zama na cewar ya kashe ta, insha Allahu rabbi, to babu matsala. To kunama kuma idan ta zama akan gadafa, misali ga wanda yake da mata sai mafarkin kunama ga ta nan akan gadonsa, to ana nuni zuwa ga matarsa ce. Idan ya ga kunama ta harbe shi, to fitina ce matarsa za ta taso mata, za ta taso masa da ita, kuma za ta galaba a kansa ko za ta dame shi. Amma in ya ga ya kashe kunamar a kan gadon nata, to in Allah ya yarda wannan fitina ne da iyalinsa ba ta taso da ita. Amma in Allah ya yarda ba za ta yi nasara ba, ba zai ba ta dama ba, zai yi nasara a kanta, zai hana duk abin da take son ta kunna masa na matsala insha Allahu. Don haka wannan mafarki ne wanda yake ɗauke da gargaɗi da kuma nuni na mutum ya tashi ya tsaya. Wannan shine insha Allahu marabbi, iya nan za mu haƙura mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Idan kun kai ƙarshen wannan bidiyo, muna buƙatar ku dinga mana comment da sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.